To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki da yake tattauna batutuwan yau da kullum tare da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Sunana Abdulrahman Kabir Jani da zan kasance da ku a cikin shirin, ku dakace mu. To a cikin shirin namu na yau za ku ji hukumar bayar da lamuni ta duniya wato IMF ta bankaɗo yadda gwamnatin Najeriya ta kashe zunzurutun kuɗi har naira tiriliyan 8.8 waɗanda ba su cikin kasafin kuɗi na baya-bayan nan domin biyan wasu bukatunta. Jami'in hukumar IMF da ke ƙasar nan Christian Ibike ne ya bayyana haka cewa gwamnatin ta kashe kuɗaɗen alhalin ba su cikin kasafin kuɗi, abinda ya haifar da wayi wagegen kibi a cikin manufofin tafiyar da kuɗaɗen ƙasa. Waɗannan kuɗaɗe dai sun kasance kashi 2 na ma'aunin tattalin arzikin ƙasar nan wato GDP, abinda ya haifar da yawan ciyo bashi domin biyan wasu buƙatu. Sai dai ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya yi watsi da wannan rahoto tare da jaddada kiyaye doka wajen tafiyar da harkokin waɗannan kuɗi. Su ma dai 'yan takarkarin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi sun nemi hukumomin EFCC da ICPC da su yi bincike akan yadda aka tafiyar da kashe waɗannan kuɗaɗe. Za mu ji sharhi da manazarta za su yi dangane da wannan batu. Ana ta cece kuce game da wata hukuma da ke kula da tallafi da ƙasar nan ke samu da ake zargin ta bogice wadda Prince Adeniyi Adeyemi ke shugabanta. Ita dai wannan hukuma tana da mazauninta ne a sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Abuja, kuma tana aiwatar da ayyuka kamar sauran hukumomin gwamnati. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta ce wannan hukuma ta bogice, a inda shi shugaban ita wannan hukuma Prince Adeniyi Adeyemi ya musanta wannan batu da fadar shugaban ƙasa ta yi, ya ce hukumar shi halastacciya ce. Wani sharhi manazarta za su yi game da wannan turka-turka da ta ɗaurewa 'yan ƙasa kai? Za mu ji ƙarin bayani. Gwamnatin ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ta ƙudiri aniyar sanya ido sosai yayin gudanar da zaɓen ƙasa da za a gudanar na Najeriya a shekara ta 2027. Ɗan majalisar wakilan ƙasar Riley Moore, wanda ke gaba-gaba wajen tursasawa ƙasar nan sakamakon korafin da wasu suka kai wa ƙasar Amurka cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi, shine ya bayyana hakan. Inda ya kara da cewa majalisar Amerika na shirin samar da ƙudurin doka da zai yi tanadi game da 'yancin addini da kuma taimakon tsaron da Amerika za ta iya baiwa Najeriya. Ko wannan mataki na Amerika zai sha bamban da wanda 'yan sa ido kan yi lokacin zabuka a ƙasar nan domin cimma wani burinta? Masana za su yi mana ƙarin bayani. Malaman da za mu tattauna da su a cikin shirin akwai Farfesa Muktar Kasim, wanda malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum salam. Sai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, wanda malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Muna maka barka da kasancewa tare.
Jama'a assalamu alaikum.
Akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum salam. Farfesa Muktar, bari mu fara jin tsokacin ka dangane da wannan turka-turka ta kuɗi kusan tiriliyan 8.8 wanda wannan asusu da ke bayar da lamuni na duniya wato IMF ya bankaɗo cewa gwamnatin Najeriya ta kashe waɗannan kuɗaɗe kuma ba su cikin kasafin kuɗi. Sai dai ita gwamnatin tarayya ta musanta wannan batu da IMF ta yi da kuma 'yan takarkarin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi. Ya kake kallon wannan dambarwa? Akwai yiwuwar hakan zai iya kasancewa gwamnati ta kashe waɗannan kuɗaɗe kuma duk da cewa ba su cikin kasafin kuɗi kamar yadda aka zarga?
To, ka san su waɗannan mutanen da kake gani ba su ƙwan sosai da zakara. Kuma idan ka ji manya-manyan ƙungiyoyi na duniya masu juya tattalin arzikin duniya sun fito sun irin wannan magana, to tabbas akwai lauje cikin naɗi. Kuma al'amarin bajet ɗin Najeriya, watakan kasafin kuɗi na Najeriya, dama an daɗe ka san ana watakan magana watakan abubuwan da ke faruwa a cikin shi. Abubuwa na rashin daidai, abubuwa na abin kunya.
Ba sabon abu ba ne a bajet ɗin Najeriya. Shi bajet, Malam Abdulrahman, watakan doka ne. Idan aka zo, akwai hanyar da ake bi a yi bajet ɗaya bayan ɗaya da yake ɗaukar matakai. Daga inda aka yi shi ya zama doka. Kuɗin da suka shiga cikin bajet to doka ne a kashe su in an same su. Kuɗin da ba su shiga cikin bajet ba, ba za a kashe su ba har sai an yi dokar da za ta maida su cikin bajet sannan a kashe su. Amma kada ka manta, Abdulrahman, a Najeriya ne muka fara samun abin da ake ce ma budget padding, ko ba haka ba ne? Kutse, watakan sanya wasu aikace-aikace waɗanda ba watakan babu gaira babu dalili, ko kuma waɗanda su ma'aikatan da suka aiko da budget ɗin ma ba san da su ba, amma a sanya su a je a kashe su. Yanzu abin da za ka lura, watakan al'amari mizani ci gaban ƙasa da ɗorewar ci gaba yana da alaƙa matuƙa cikin al'amarin budget a kowace irin duniya. Amma Najeriya mu mun ɗauki budget wani abu ne na al'ada, kamar na celebration. Lokaci zai yi a ce a kawo budget, an kai shi majalisa, an yi wane ne, amma ba tare da bin ƙa'idojin menene budget ba, ya ake aiwatar da shi, kuma me ya kamata a yi, me ke ba za a yi ba. A Abdulrahman, akwai abubuwa da dama mutane, watakan 'yan Najeriya, wani abun sai dai ka kalla ka yi shiru ka girgiza kai. Yanzu Najeriya muna da local government 77 da 774, ko ba haka ba ne? Amma yanzu akwai local government ɗin a Najeriya wadda dan ɗan majalisar ta yana da wani matsayi a majalisa ta harkar budget, abinda za ka je ka iske an yi a wannan ƙaramar hukuma kaɗai, to jiha ma, jiha bata samu 1 bisa 10 shi ko 20 ɗin shi ba. Wannan kaɗai ya isa ya baka cewa tabbas al'amarin bajet ɗin Najeriya akwai kurakurai, akwai ba daidai ba. A watakan 'yan majalisu ana amfani da su wajen yin aikata ba daidai ba. Wasu daga cikinsu ana amfani da su wajen aikata ba daidai ba al'amarin bajet ɗin Najeriya. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don IMF ta bankaɗo cewa ana ma zuwa ana Najeriya tana zira da kuɗaɗe waɗanda ba they are not appropriated, ko kuma ba a yi appropriated ɗinsa ba cikin doka, amma wasu kuɗi ne waɗanda aka samu ko ta dama ko ta hagu, an zo ana kashe su ta wani abu ba tare da sun bi dokokin da ya kamata a kashe su ba. Wannan ya fi komi sauƙi. Abu na gaba da zaka gani, budget ɗin Najeriya yanzu zaka cewa ma a rikice yake, a hargitse yake. Fiscal year ɗin ma baka san sadda take farawa ba, baka san sadda take karewa ba. Budget extension, duk da akwai dokoki da suka ba da dama ana iya yin budget, akwai abin da ake ce ma na matsakaicin, na gajeren zango, na matsakaicin zango da dogon zango. To amma har yanzu ka zo ka yanzu misali, ina iya tabbatar maka cewa yanzu dai mun riga mun shigo July, amma ina ga up to June na wannan shekarai, ga ka'ida muna amfani da budget ɗin shekara ta 2025 ne, wanda watakan abin ya rikice. Idan ba mai kwalwa ba, in ba masani ba, in ba wanda ya san abin yake ba, wani wanda zai maka iya bayanin ma ina budget ɗin Najeriya ya dosa. Saboda haka babban kalubalen da ke gare mu a Najeriya da ci gaban Najeriya yana da alaka ta kusa-kusa da al'amarin da ake tafiyar da budget. Ana yin abin da aka dama da budget ɗin Najeriya. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, mun sha ganin inda za a kawo shugaban wata ma'aikata, ministry, department or agency, a tsaye shi ya kashe biliyoyin kuɗin da ba a sanya su cikin wannan ba. An yi ba ɗaya ba, ba cikin budget, ko mutum ɗaya ya kashe kuɗin da bai bi ƙa'idoji da dokoki wajen kashe su. Wannan ba sabon al'amari ba ne a Najeriya. To saboda haka wannan abin da kawai ake buƙata ya zama 'yan Najeriya na ƙara wayewa. Menene shugabanci? Suwa za a zaɓa a shugabanci? Me ake kallo da sauransu. Amma wannan ni waje na wani ba wani sabon abu ba ne, wani abu ne wanda an saba yin shi. Sai dai Ubangiji Allah ba da ikon gyarawa, Allah kuma sanya talaka ya gane mutanen da ya kamata a ci gaba da zaɓa, wanda ke jin tsoron Allah, wanda za su riƙa yin abin da ke daidai.
Dr. Sama'ila, wani rahoto da jaridar Daily Trust ta fitar a cikin watan March na wannan shekarar ya bankaɗo yadda ma'aikatu da yawa na gwamnatin tarayya suka yi korafin cewa ba a ba su kuɗaɗe na tafiyar da al'amura kamar yadda aka saba. Gashi yanzu ita IMF ta bankaɗo waɗannan kuɗaɗe da yawan ya kai kusan tiriliyan 8. Waɗannan ayyuka ne kila ita gwamnatin tarayya za ce ta yi da waɗannan kuɗaɗe, ba ma'aikatu da yawa suna korafin ba ma a ba su kuɗaɗe na tafiyar da ayyukansu na yau da kullum?
To gaskiya wannan ka gaskiya ta fara fitowa kenan, domin shi aiki a bayyane yake kuma kan ƙa'ida ake yin shi. Wannan haka ne, wannan ma'aikatu da yawa su koka yadda cewa kaga suna ƙarƙashin gwamnati ko kuma ƙarƙashin ita gwamnatin tarayya, amma sun fito sun koka cewa tsakanin da Allah su an kasafin kuɗi amma ba su komai ba. Zamanta ba, ministan lafiya ya fito ya ce abin da aka bashi kasafin kuɗi na manyan ayyuka Naira miliyan 36 a wancan shekara ta gabata. Haka minista na harkokin gida ya ce shi amma ba shi komai manyan ayyuka da sauransu makamantansu. To ka ke na wurin kila a ce akwai kishin kishin gaskiya abin da ya faru kenan wurin. Saboda shi kasafin kuɗi, kamar yadda ka ce, ana yin shi ne ana tunanin za a samu kuɗi kaza yawansu, kuma an samu kuɗin a zo a sanya cikin kasafin kuɗi a aiki. Idan an samu akasi na kasu daga abin da ake so a samu, to shine za kila bai yiwuwa sai an yi farisan budget din, sai an ji an ciwo bashi ko wani abu a je a yi wannan ayyuka. To sai gashi Najeriya kuɗin take samu, kamar yadda wannan rahoto na IMF ya gwada. Saboda mutanen nan su suke da waɗannan bayanai, kuma suna da kyamarorin su da suke sa ido, suna ganin cewa ƙasashe, musamman wanda suke ba lamini ko bashi, suna tafiyar da harkokin kuɗinsu domin samun kuɗin za su ansa su riƙa biyan su kuɗin ruwan da suke ba su, ba kuɗin bashin, kuɗin ruwa. To kaya kenan wurin ga dukkan alama kuɗin da ake samu, revenue, kuɗin shiga da Najeriya ke samu, mafi yawancin kuɗaɗen ba a sanya cikin kuɗin da suke cikin kasafin kuɗi. Kuma abin da kai shi, Abdulrahman, kamar ka tambaye ni, ba za a guda maka wasu ayyuka ba na a zo a gani, hatta waɗanda ake suna cikin kasafin kuɗin. Yawanci dai ma'aikata muke gina ma'aikata da ake ce ana yi titin nan, kuma har yanzu ba wanda aka gama, sai dai an ce ana aiki muna gani. Amma dai ƙara ka ce ga wasu manyan ayyuka na a zo a gani wanda kasafin kuɗi aka yi amfani da shi na shekara tun daga farkon wannan gwamnatin kusan shekara 3, a wata karolin ake ta yi daga 2023 ya koma 2024, daga 2024 ya koma 2025, har yanzu ina ji ba wani kasafin kuɗi shekara guda wanda aka ce an yi daga farko har ƙarshe an gama, sai dai a ce wannan ba a ci mashi ba, an kai shi shekara ta gaba. To kaga kenan wurin in haka ne ana tafiya da gwamnati ba daidai ba kenan wurin, domin akwai fiscal discipline, wata ka da'a ta kashe kuɗi. Ka'ida ne duk abin za a gwamnatance su sun sani, kowa ya sani cewa yana da hurumi a cikin kasafin kuɗi, kuma wannan a tabbata cewa an yi aikin nan, kuma 'yan majalisu da ke zo ake kai masu kasafin kuɗi su duba, tantance, sanya hannu, to su tabbata cewa su ma sun sa ido, su tabbata cewa duk abin da ke cikin kasafin kuɗi dan yi aiki sun je sun gani aikin da aka dora musu kenan wurin. Amma gwamnati ga dukkan alamu in take samun kuɗin ta daga mai, wannan man da ake samu ake saida shine babban hanyar samun kuɗi. Idan an saida kuɗin kusan ba a sa ma gwamnati cikin lalitarta. Wannan an sha faɗi, hatta tsohon gwamnan Central Bank, Sarki Sanusi yanzu ya sha ya taɓa kokawa wancan lokacin, har wancan lokacin, wani lokacin Jonathan ya ce hukumar NPC wani lokaci bar saka naira biliyan 20 ba a cikin lalitar gwamnati na kuɗin da dala biliyan 20 a lalitar gwamnati. Kaga ba ƙananan kuɗi ne wancan lokaci tun kafin a shiga wannan matsala ta canjin naira. Haka kuma akwai hukumar custom wadda yana cikin hukumomi masu samar da gwamnati kuɗin shiga, ga dukkan alamu suna cikin kuɗin da ake samu ba a saka ma gwamnati. Akwai Nigeria Revenue Service, wannan Federal Inland Revenue da kuma Nigeria Revenue Service, su hukumomi ne masu samar da kuɗin shiga wanda ya kamata a ce arzikin Najeriya da duk abin take saidawa. Muna mamaki a ce yadda ake kasafin kuɗi amma ce an waye gari a ce ana zuwa a ci wannan basussuka. To wannan rahoto gwada cewa rashin sanya wani kuɗaɗen a cikin kasafin kuɗi shi ke sa kana samun wani wagegen gibi na a samu kuɗin za a ayyuka na raya ƙasa da kuma na inganta rayuwar al'umma. Da ƙarshe me zai faru? Sai gwamnati ta ɓake da ciwo bashi. Mun ga irin bashin da aka ciwo. Bashin da aka ciwo, ina ga yanzu mun sha shiri a nan wurin, ya kai wurin ina ji naira wajen tiliyan 100 da wani abu.
109.
Da tara ake bin Najeriya cikin shekarun 3. To sai ka ce ina arzikin Najeriya yake yau? Ina kuɗin da ake samu na mai? Ina kuɗin da ake samu a bukatun aikin gona? Ina kuɗin da ake samu wurin ma'adanai? Ina kuɗin da ake samu wurin ruwa? Ko ina ga kuɗi suna shiga, amma an bage ciwo bashi. Banda ma ciwo bashi, kuma banda rashin kasafin kuɗin, yau wani irin tasiri waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa a ƙasa suka yi? Dan Najeriya ya fita daga talaucin yunwa? Dan Najeriya ya fita daga talaucin fatara? Dan Najeriya ya samu ruwan shan da ya kamata ya samu? Ya samu wutar lantarki? Ya samu tsaro? In muka dinga lissafa sai a ce ba a samu ba kenan wurin. To kaga babba aya tambaya a nan shine, wani jawabi ya kamata shugabanni wanda abin ya shafa su zo su 'yan Najeriya cewa tiriyan tiriyan ga abin da aka samu, ga inda aka sa su, ga inda aka kashe su, ko kuma a wannan rahoto na IMF cewa ƙarya ne su ƙaryata su, sai mu koma gansu. Amma irin abin da ke faruwa, tsakanin da Allah abin takaici ne. Na ga 'yan adawa sai yi magana, Atiku Abubakar ya yi magana, na ga Shema Obi ya yi magana, suna zargin cewa su zargin ma suke cewa amma ya zo a kira hukumomi masu bincike na yi ma ƙasa tattalin arziki, na tattalin arzikin ƙasa, zagon ƙasa, irin su EFCC da ICPC, su bincike su gano me ke faruwa. Kuma suna zargin ma cewa kuɗaɗen ma ana zargin ana ɓoye su ne, kila ana ga shekarar zaɓe ta taho a yi amfani su a wurin zaɓe ko dai menene. Mu abin muke cewa ya kamata arzikin Najeriya na Najeriya ne, na 'yan Najeriya ne, ya kamata a sa su inda ya kamata a sanya su. In an samu matsala a zo ma 'yan Najeriya bayani ingantacce wanda Najeriya zai gamsu cewa eh lalle ana shugabantar shi, ana mai mulki, kuma ya gamsu da abin da ake. Da ƙarshe, kamar da magana Prof yayi, tsakanin da Allah lokaci yayi da shugabanni da kuma masu ba shugabannin zance, hatta mu mabiyan, musamman harkar zaɓe da ake yi, wallahi ba za mu gajiya ba. Ya kamata Najeriya da ya harka daga bacin da yake, ya zo ya riƙa tunani, ya siyasa kuma ya yi zaɓe na gaskiya. Kaga wannan siyasa kuɗi da ake vote buying ɗin nan, to shine ke hallaka mu.
In dai ana siyasa da gaske, an tabbata ma, ina tabbatar ma cewa ba za a samu shugabanni masu irin wani aikata ba daidan ba. Ba za a samu yan su wanda su suka sanya hannu a kasafin kuɗi, su waye gari suka ce ana samun kuɗi, su ma sun sani ana samun kuɗi, amma ba zo aka sa da ya kamata a sanya ba. Saboda haka ya kamata a riƙa samun shugabanni na gari wanda za su kamanta, ba a ce kowa da gaskiya ba kuma kowa daidai yake yi, amma wanda za su kamanta su yi shugabanci na gari, su jagoranci na gari domin ƙasa kowa ji daɗi.
Dr. Kabir, Dr. Samaila ya yi batu kan ciwo bashi da ake yi. IMF ta ce gwamnatin tarayya tana ta zuwa ta ciwo bashi domin ta ga ta cike gibin da kashe waɗannan kuɗaɗe ya haifar. Shin ya kamata gwamnatin tarayya tana ta fito ta musanta a batun kashe waɗannan kuɗaɗe, ta hito ta yi bayani ma 'yan ƙasa dalla-dalla cewa wannan bashi take zuwa tana cewa bai da alaka da su waɗannan kuɗaɗe da ake zargin an kashe ba bisa ka'ida ba?
Wato Malam Abdulrahman, ya kamata ɗin, ka gane, especially yadda ake yin demokaradiyya, ai demokaradiyya ake. Wadda ita kuma demokaradiyya tana tafiya ne da abin da ake ce ma accountability. Wato ya zamana komai ake yin shi ana yin shi bisa faifai, yadda su 'yan ƙasa za su samu kwanciyar hankalin cewa lallai waɗannan mutanen da muka zaɓa muka tura su wakilce mu, su kula da dukiyanmu, su kula da rayukanmu da duk al'amuran yau da kullum namu, lallai abin da suke yi suna yin shi bisa daidai. Wannan abun zai kau da zargi wato na talakawan ƙasa akan duk irin waɗannan abubuwan. Yanzu misali, da a ce gwamnatin Najeriya duk tana yin irin waɗannan abubuwan, sai wannan IMF ta fito ta irin wannan zargin, za ka ga cewa abun ba zai ɗauki wani abu ba, mutane ba za su ɗauke shi wani abu ba. Saboda me? Saboda dama ita gwamnatin ko me take yi tana yin shi ne akan faifai. To amma abu ne, ka gane, ana yin shi cikin sai makunshe ne za a ce haka, a sai makunshe ake yin komai a dukunkune. In fact, ba ma a san ma mutane su fahimci ma ina ma aka nufa, ka gane. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka yi NOA ai misali, National Orientation Agency, wato wata hukuma ce wadda za ta wayan ma mutane kai, wato wayan ma mutane kai ta kowane fanni na al'amarin gwamnati, abin da ya kamata kenan, ka gane. Sannan apart from that, zaka ga cewa ai akwai Federal Minister of Information, ministan yaɗa labarai, wato duk wani labari wanda zai gamsar da talakawan ƙasa daga nan wannan bututun ya kamata a riƙa jin shi. To amma shiru. So duba da irin yanayin ƙasanmu, kamar irin waɗannan maganganun da ita IMF ta fito ta yi ba wani abun mamaki ba ne. Saboda ai misali ana magana budget yanzu nan, professor yake magana cewa budget za a kai shi National Assembly, zai zama doka. Kaga budget doka ne kenan. Idan ya zama doka, to sai ka duba ka ga shin irin yanayin ƙasanmu dama ƙasa ce wadda ake bin doka? Za ka to idan dai har ƙasa ce wadda dama tana da shimfiɗaɗɗun dokoki, za ka ji mutanenmu da yawa magabata suna faɗin cewa muna da beautiful laws da ideas, ka gane, a rubuce, amma amaliyan za ka ga cewa waɗannan dokokin ba su ake yi ba. To duk ƙasar da ya zama na cewa waɗannan dokokin dama ba a bin su, to dan ba a bi dokar budget ba, ba wani abun mamaki ba ne. Bugu da ƙari kuma za ka ga su waɗannan waɗanda suke budget implementation, wato suke aiwatarwa ko suke aiwatar da shi wannan kasafin kuɗi idan an yi shi daga ɓangaren zartarwa, ai yawanci suke aiwatarwa ko. So za ka ga cewa ai ba abin da suke zartarwa yawanci ma ba abin da ma aka yi passing bane a budget ɗin. Ka gane? Kuma wata matsala da aka samu a irin ƙasa wadda irin manya-manyan masana irin su Malam Attahiru Jega, su Gambari ɗin nan, wannan tsohon chief of staff na Buhari, su Jibo, Professor Jibo, suka fito suka nuna cewa institutions, wato ma'aikatan gwamnatin ƙasar, wato ba a taɓa samun yanayi ba waɗanda waɗannan institution ɗin kusan suka narke wuri guda, ya zama da cewa institution ɗaya, wato ɓangaren zartarwa, yake juya akalarsu yadda ya ga dama kamar irin wannan lokacin. So idan za a samu ƙasa mai irin haka, wani irin wannan yanayin, so kaga shi wancan budget ɗin da ake tunanin cewa za a implementing din shi da kyau ko kuma za a riƙa kashe kuɗi ba tare da ma an sa su cikin budget ba, so ai dole za a samu irin haka nan, ka gane? Saboda ai ɓangare ɗaya ne sai abin da ya ga dama shi ke kiɗin shi, shi ke rawar shi, kuma duk sanda ya buga ganga zaka ga wa'ancan ɗayan ɓangarorin, ina maka magana judiciary kenan da legislature, wato 'yan majalisu da fannin kotuna, sun narke, sun in an buga musu ganga, ka gane, daga fadojin gwamnatoci za ka ga cewa suna rawa. So dole za a sami irin wannan matsalar, kuma ba wani abun mamaki bane a Najeriya. Akwai wani mutum, Professor Lumumba, wanda yake magana cewa, yana magana ne ma shi a Afirka ma gaba ɗaya, cewa ya za a yi talakawan Afirka Ku ɗauki wato kuraye, hyenas ya describing ɗin shugabannin Afirka. Ya ce za a yi ku ɗauki kuraye ku liƙa su ga wuri wanda kuma duka awaki ne a wurin, kuma a yi tunanin cewa ba za a rasa wata akuya ba, tun da nama suke ci, kuma akuyoyin nan nama ne, ka gane? So shi yasa kaɗa'an za ka ga cewa dole wa'annan mutanen da suke tafiyar da wa'annan abubuwan, dole a riƙa samun 'yan wato almundahanoni a can da nan wurin, ka gane? So shi yasa kamar kiran da Dr. wannan Ismail ya yi, kaga yana magana cewa wato duk in za a yi gyaran, a cikin bayanin shi, in za a yi gyaran yana nan ga talaka ya zaɓi mutanen da za su je su hana irin waɗannan almundahanonin. Kuma shi talaka zai iya yin wannan ne kadai idan zai fidda kwaɗai, idan zai fidda tsoro. Dama yawanci ai kwaɗai hada kwaɗai ke ƙara sa ma a ji tsoro, saboda idan an baka kaci za ka ga cewa za ka riƙa jin tsoron ka fito ka ayyana ko kuma ka aiwatar da abin da ya kamata ka aiwatar. So a nan wurin za ka ga cewa 'yan talakawan Najeriya, dole wannan zaɓe da ke tunkaran mu ya zama na cewa mun tsaya tsayin daka. Talauci dai ne dama an saba da shi, ka gane? Shekara da shekaru, duk irin wahalar da aka sha shekara da shekaru, ba ma tun zuwan wannan gwamnatin ba, tun daga dawowar demokaradiyya ake cin azaba har kawo yanzu dan shekara 27. Wasu an haife su cikin cin azaba, kuma maimakon azaba ta riƙa dawowa baya, kullum gaba gaba take yi. So ya kamata wato mu zauna mu yi karatun ta natsu. Kuma shi kamar Atiku Abubakar da shi Peter Obi da suke magana cewa EFCC ko ICPC ko wani code of conduct su yi wani irin bincike haka kan wannan abun, ko an yi binciken ba abin da za a yi, ka gane? Saboda ai su ma suna ɗaya daga cikin ɓangarorin executive. In fact, ai executive ke naɗa chairman na ICPC, su ke naɗa chairman na EFCC da na Code of Conduct Bureau. So ka gaya mani yadda za a yi su je su yi bincike akan wannan abun. Kuma idan sun yi binciken, idan sun fito da binciken, waye zai hukunta wanda ya laifin? Wanda kuma wanda suka yi wannan laifin, za ka ga su ne mutanen da ake ce ma ranka ya daɗe, su ne mutanen da ake so a gani, su ne mutanen da ake so da ake naɗawa, ka gane? Su ne mutanen da duk shekara ake ɗaukowa cikin su ana ba su nan bai yabo irin ta CON ɗin nan, because duk yawancin su zaka gani, ban ce duka ba saboda ana samun ɗaiɗaiku, amma duk yawancin su zaka ga cewa suna da hannu dumu-dumu cikin yadda ake karkatar da akalar wato shugabancin Najeriya.
Na'am. Farfesa Muktar, 'yan Najeriya na ta cece kuce kan wani batu da aka wayi gari da shi a satin da ya gabata. Fadar shugaban ƙasa ta musanta wani ofishi wanda ta ce wannan ofishi na bogi ne. Da dai shi wanda yake jagoranta wannan ofishi, Prince Adeniyi, ya fito da hujjoji da yake cewa wannan ofishi fadar shugaban ƙasa ta ƙirƙire shi. Shin wannan abu ya zo maka da mamaki cewa a ƙasa kamar Najeriya a ƙirƙiri ofishi, kuma ofishin nan ya kasance yana taro da ministoci kamar da ga hotuna da bidiyo da jakadu na ƙasashen waje, da ƙarshe kuma a ce wannan ofishi na bogi ne?
To ai ka san akwai karin magana da ke cewa in mai faɗin magana wawa ne, shi mai sauraron ta ba wawa ba ne. A ita ka san wannan turka-turka ce tsakanin shi shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Najeriya da ita kuma wannan ma'aikata, watakan Femi Gbajabiamila, wanda aka yi zargin shi cewa a zargi ana ganin cewa ya anshi wasu kuɗaɗe ake cewa daga ita kanta wannan ma'aikata. Ka san an daɗe ana yawan zargin shi ko kila yana ansa kuɗaɗe ko ofishinsa na ansa kuɗaɗe domin a ba da makamai ko a creating wata ma'aikata ko wani abu da sauransu, wanda shi kanshi ya sha hitowa ya musanta. Kuma ka san asali ma ina ga kotu ce yanzu ta hito ta ce a ita ba ko kuma gwamnatin ita Najeriya ce, fadar shugaban ƙasa ta wanke shi daga wannan zargin da ake mashi. Ka san shine asalin turka-turkai. Bacin ta wanke shi daga wannan zargi, sai kuma ta ce ta hito ta ce wannan ma ma'aikata da ake hidi babu ita, ta boge ce, wani mutum ne na ƙarya ya zo ya ƙirƙiri wannan, yana cuta al'umma, yana damfararta. Tun lokacin da fadar shugaban ƙasa ta hito ta yi wannan bayanin, sai masu bincike, musamman 'yan jaridu, suka ci gaba da bibiya ita wannan ma'aikata da ake magana. Na manta sunan ma'aikata da Turanci. Wata ma'aikata ce Yawa, mai micece, mai samun wa mutane wai ita ƙasa
Foreign intervention.
Kula da tallafin da
tallafin da gwamnati za ta iya samu daga ƙasar wajen da sauransu. Sai ga abubuwa da dama suna hitowa. Na ɗaya, ita wannan ma'aikata mala wadda gwamnati ta karya ta ce bata san da shi ba, ta boge ce. Na ɗaya sai aka ce a mazaunin wannan ma'aikatai an ba ta mazaunin dindindin a Federal Secretariat, wata ka secretariat gwamnatin tarayya, nan ofishin shi shugaban yake, shi a daina. Na biyu, An binciko, an tabbatar da wannan ma'aikatar tana da account a CBN, Central Bank of Nigeria. Baka isa ba, ko kai wane ne, ko kai dan wajuju da dan ifrita muna jinni ne, ka je ka buɗe account da CBN ba tare bin dokoki da ka'idojin ƙasa ba. Sai gashi an ga wannan ma'aikata tana da wannan. Baccin wannan, an ga wannan ma'aikata an yi mata budget, ta shiga cikin budget ɗin ƙasa, ga sunan ta ƙarara. Kaga yanzu maganar da muke da budget kenan, an ce ana karkatar da kuɗaɗen da ba a ma san da su ba. To ita kanta wannan ma'aikata, budget ɗin da aka yi na Najeriya, an capture ma'aikatai, ga kuma budget ɗin da aka yi mata appropriating. Abu na uku, 'yan jarida suka bankaɗo yadda wannan mutumin shugaban ma'aikatai yake mu'amala. Ga hoton shi da mataimakin shugaban ƙasa a tarurruka, ga hoton shi da ministoci, ga hoton hatta shugaban da jakadu. Ina ga hatta shugaban EFCC na ƙasar baki ɗaya, shugaban yaƙi da rashawa da cin hanci na ƙasa, ya je ofishin shi ko kuma shi ya je ofishin shi, ga su suna tare. To amma ƙasa ta hito ta ce maka wannan ma'aikatar ta bogi ce, ba a san da ita ba. To kai kanka ka san mun zama abin da ake ce ma laughing stock, mun zama abin dariya, mun zama cewa maganganun nan da Dakta Kabir ya kawo na maganar su Professor Attahir Jega, Professor Gambari da ire-iren su, cewa Najeriya babu institutions, ba komi ke ta yadda ƙasa ba, ƙasa ta zanna da daga ba magana shugabanci ake kallo ba, magana ce ta watakan aika hukuma da doka da oda. Idan babu doka ba da oda, sai kai ta ganin wasu abubuwa suna faruwa na ban mamaki, na ban dariya, na bakin ciki, na takaici, ana yin su babu dare ba rana. Saboda haka yanzu wajibi ne da haƙƙin 'yan Najeriya, kamar da muke magana demokradiyya ake, ɗaya daga cikin shika-shikan demokradiyya transparency, accountability, freedom of information, freedom, ga su nan. Kuma mu dukkan 'yan Najeriya ya kamata su san wannan. Tunda Najeriya ta haito ta ƙaryata wancan mutumin da ma'aikatar ta ce ta bata san da su ba, to sai kuma Najeriya ta zo ta gaya ma 'yan Najeriya hujjojin da zai sanya 'yan Najeriya kada su yadda da cewa ya aka yi ta samu mazauni a Federal Secretariat, ya aka yi take da account, ya aka yi aka yi budget da ita, ya aka yi wannan mutumin yake mu'amala. Yanzu kai Abdulrahman, ni ko kai, na isa in tunkari inda mataimakin shugaban ƙasa ke taro ha ɗauke ni hoto da shi? Na isa in je in kai ma minista ziyara, ga nan ofis muna tattauna harkokin ci gaban ƙasa? Na isa? To ya aka ji shi yayi wannan, kuma duk ba a san wannan ba? Saboda
Akwai takardu ma da suka nuna a majalisu na wakilai da na dattawa sun taɓa saka shi cikin wasu kwamitoci da suka kafa da za su gudanar da wasu ayyuka zuwa ƙasashen.
To ka gani, duk akwai wannan. To yanzu wane ne wannan? Wani abin kunya ya wuce wannan? Da wani abin takaici ya wuce wannan? Saboda haka watakan Najeriya sai an gyara. Abdulrahman, Najeriya sai an gyara abubuwan da ake yi na abun al'ajabi, abubuwan da ake na takaici da rashin kunya, da yadda ake yi watakan wasa da hankalin talakan Najeriya. Abin is ya yawa, ya yawa. Ka riƙa ganin kamar yadda muka yi magana budget ɗin nan, kaga mutum ɗaya ya zo. Yanzu akwai wata hukuma, ban last year ne ko ne, mutum ɗaya ya je, hukuma ce, ya je ya kashe kuɗaɗen da suka kai biliyan 6 yana shugaban hukuma shi kaɗai, ba tare da an san, ba tare da ya nemi izini inda ya kamata ya nemi izini ba. Ga wa'annan scandal tsinan irin na NNDC kala-kala, ga sana an yi su, ba su da iyaka, ga su nan. Kuma in aka yi shi kenan, zai come to limelight, ai magana bisa so media, ai wane ne yau, gobe, jibi, da wanda ya yi da inda aka yi da wane ne, an share, ya wuce har abada, an gama. To gaskiya Najeriya akwai gyara, Allah ya kyauta.
To amin. Dr. Sama'ila, ya ka kalli wannan sanarwa da kuma wannan cece kuce da ake yi a kan wannan mukami da aka ce an yi, ko kuma ita wannan hukuma da aka kirkira?
To gaskiya abin takaici ne, abin kaici ne, abin asha ne. A Najeriya gwamnati ya faɗi, an ce ita ce babba Afirka. Amma ina ganin gaskiya in ka ɗauki dukkan ƙididdiga ta ina meye babba, meye matsayi, Najeriya baya take ci. A kafa masana'anta ko in ce hukumar gwamnati ko ma'aikatar gwamnati ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Akwai dokoki da ƙa'idodi da ake bi, kamar yadda professor ya magana. Agency ko ministry ko department na gwamnati, Abdulrahman, sai ya ji ya bi doka. Doka ake bi. Kuma individual bai isa ba, ko shi wane ne, diyan Najeriya ta lalace din, kuma kai ka je ka ce ka samu damammakin duk abin da lissafa a ce ka yi su dan kana so kai ka shugabanci, bai yiwa. Kawai dai abin da ke faruwa, Abdulrahman, magana ce ta cin hanci tsantsa da aka saba Najeriya. Ya zargi Femi da cewa ya anshi naira miliyan 400.
Kuma idan an biya, idan an yi kasafin kuɗi, za a cika wasu kuɗin. Shi ne kawai jawa na fice ce kucan. Amma saboda idan mutum shahohe ne, dan gaban goshi ne, wanda uwar shi take, wanda yake damun uwar shi, wanda aka ce bai cin tuwon shi gaya. To shi ne aka yi wannan a zo a rufe al'amura. Amma ɗan Najeriya masu hankali ne. Kai ko ɗan yaro wanda ya fara zuwa karatu ya kai firamare da sakandare, kila ya san cewa wannan abu ba daidai ba ne ba. Bai yiwuwa a ce ƙasa kamar Najeriya irin wani abu suna faruwa. Kuma a zo a jikita wata ka tunani da hankalin 'yan ƙasa, a ce wai akwai wata hukuma wai ta bogi, wai bogi. Kuma shi wannan Prince Adeniyi, inda ƙarya yake, ba zai ƙasa a gwiwa ba, ba zai riƙa ja ba. Ya sha kiran press conference yana magana cewa shi da gaske yake yi, shi ba ƙarya yake ba. Kai, abin zai ƙara birge ka, hada wasu correspondence, wata ko bayanai tsakanin shi sakataren gwamnati tarayya Abdulrahman ya yi tafiye da fiye kamar yadda ka faɗa. Mun ga takardun da ya kawo su, da akwai House of Reps, akwai Senate, an ji tarika da shi. Kenan wurin kaga wannan hukuma akwai ta. Kawai dai abin da ke faruwa kawai na aikata ba daidai ba. Kuma da yawan nan zargi ya kamata a ce to wannan zargi naka ya kamata mu zo mu duba mu tabbatar da al'amarin nan. Amma yanzu ina zargin nan, ina tabbatar ma cewa kwana ɗaya ko biyu ba, Bayo Onanuga mai magana da yawon shugaban kasa ya zo faɗi cewa ƙarya ne, ko sai a ce ƙarya ne ba dalili, ba wasu hujjoji. To su ne ya kamata a yi Najeriya bayani cewa ga dalilan da sun ya aka ce ƙarya ne. In kuma gaskiya ne, to ya kamata a matakin da ya kamata ya ɗauka. Amma Najeriya ta yi kar suna irin wannan, saboda idan ana son ka yanzu yanzu na ga dama za a ƙirƙiro ma ma'aikata ta kanka ko hukuma ta kanka. Yanzu yanzu na ga dama cikin kwana 2, kwana 3, kwana 5 a ƙirƙira ma hukuma, saboda kai ana son ka, a kai ka a zaba kuɗi da yawa, a kasafin kuɗi maranci ne a ciwo a baka, ka je kai ta hawan jirgi kana yawo, a baka ma'aikata da abin da ya kamata a yi a gaban nan. Radda aka gama mulki, kila ma hukumar ta zo ta lalace. Yanzu kai Abdulrahman aka ce ya kawo hukumomin Najeriya, ina tabbatar mace baka iya gano su a kowane kawai ji kake yi. Amma in ka je Abuja, zaka da wani dan gini, zaka dan gini, zaka kamar dan bene zaka gani a ce hukumar gwamnati ce ta tarayya. Akwai su da yawa ga sunan wurin. Kuma saboda irin wannan aka samu gwamnati ta gaskiya wata ce kai irin wannan hukumomin sun yawa, ya kamata a duba, a zo a streamline din su, wata ka a zo a ga suna aiki da iri iri ɗaya, to a zo a ɗauki wanda suke aiki iri ɗaya a haɗe su. Aka wannan kwamiti na Oresanya ya zauna ya gano hukumomi da yawa wanda zai ardantan da wanda suke ba su aikin komi, ya ba da rahoton shi. Sai da ya ba da rahoton cewa za a haɗa hukumomi sun kai 500 Najeriya saboda suna aiki iri ɗaya. Amma wannan rahoton aiwatar shi ba aiwatar shi ba. Saboda me? Saboda akwai shawahi, akwai wanda ake so su samu kuɗi Najeriya, ire-iren waɗannan mutanen da ake. To saboda ya taɓa wani ne, yanzu inda shi ma za a taɓa wani ya taɓo shi ma haka za a yi mashi. Amma abin da ake Najeriya, Abdulrahman, ya wuce hankali, ba daidai ba ne ba, kuma mulki ba wasa ba ne ba. Ya kamata yanzu abu na gaskiya a yi na gaskiya, kuma cin hanci rashawa shi ke haifar da wannan. Ya ko da yanzu aka yi magana hatta isu hukumomin na cin hanci rashawa da ta kabar yin magana zuwa kin da su, ai gwamnati kin da su, ko an ce a yi binciken nan, in sai binciken ba abin da za a yi. Ba mu zargin su, suna ƙoƙari wallahi. Amma daga nan kai ko da an je kotu ga gama hukuncin kotu nawa aka yi, wani ya haifar da da mai ido, wai aka wanke mu hukunci wanda yake hukunci ne kwakwara, ko kuma aka anso kuɗin da aka ansa wajen shi, yana da wahala, Abdulrahman. To amma abin ya fito ana wasa da institutions, wata hukumomi da masana da ma'aikatan gwamnati, ana kawo su bisa faifi, ana aunawa, ana cewa ga abin da ba daidai ba ne. Duk wani abu mun ga evidences ɗin nan. Wannan bawan Allah ba mace na gaskiya ba, amma ina ni a gani na inda bai da gaskiya, ina tabbata ba zai wani abun ba. Yanzu na karanta cewa ina ko ana neman shi na ɓoye, an ce na ga wace ta buga ce an ji an kama mahaifin shi. Ka kina abin ya kuma mi intimidation kenan, wata ka za a bi shi, za a mi ba ta kullu, za a ba tsorata shi, kila ya gudu a ban magana. To amma ina jira muna neman accountability kamar da aka yi magana. Akwai hukumomi wanda aka faɗa abin da su, akwai kuma irin ƙungiyoyin sa kai, civil society organization, ya kamata su fito irin abin suna maganganu, ko da ba da matakin bai zama ana setting agenda, ana kawo korafi, ana gwada damuwar al'umma cewa irin wannan abun ya kamata a daina yin shi. A Abdulrahman, akwai ku yan jarida, kuna ƙoƙari, amma a ƙara kaimi, a riƙa cika irin abubuwa, su gaban sun abin jama'a sun san abin da suke yi, a wayar da kan al'umma. Da ta gaba ya ka batun irin su Nowa ɗin nan, ko da ita Nowa ita ta gwamnati ce, amma da haka ya kamata wayar da kan al'umma, musamman kamar cin hanci rashawa da abin da ke faruwa. A hankali a hankali zaka cewa ana ɗaukar saiti. Amma irin wannan al'amarin gaskiya abin takaici ne. Najeriya ya kamata shugabanni su canza halayen su, su tsoron Allah. Irin wannan abun da ke faruwa tsakanin Allah yana ziddawa mutuncin mu a idan ƙasar mu da Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Na'am. Dr. Kabir, menene tsokacin ka dangane da wannan batu?
Ni wato abin da zan ce, Malam Abdulrahman, ka gane, duk wayannan abubuwan da suke faruwa na shi wannan dambarwar da ake yi. Dama ba wani abun mamaki ba ne. Ka gane? Ba wani abun mamaki a ƙasa irin tamu, irin wannan abun kaɗan ma farawa ma aka yi. Farawa ma aka yi. Ka gane? Saboda na farko ma dai ni abin da na kalla, shi Bayo Onanuga ba shi ba ne mutumin da ya kamata ya fito ya magana ya ce wannan abun ƙarya ne. Idan abun Ba gaskiya ba ne. Ka gane, ina head of service? Duk da dai ban san civil service rules sosai ba, amma ina ganin duk idan aka kirkiri ma'aikata, head of service kamar shi ke bata mazauni ai, ka gane? So sannan kuma shi wannan mazaunin da ya bata, dama a ce wani wuri ne aka je aka bata ba cikin Federal Secretariat ba. Kaga cikin Federal Secretariat ai oga kwata-kwata na Federal Secretariat ai sakataren gwamnatin tarayya ne, ko? Kuma sakataren gwamnatin tarayya yana da duk information ɗin ma'aikatan da suke nan ciki, ka gane? Sakataren gwamnatin tarayya bai hito bai ce babu wannan ma'aikatai. Shi kuma head of service, shi wanda shi ne mai masaukin baki din aka kirkiri ma'aikata, shi ma bai hito bai ce wannan abun.
To ai akwai takarda da take nuna shi head of service ya ba shi damar ɗaukar ma'aikata 300 wanda tuni ma an ɗauke su.
To ka ji magana. So kaga head of service wannan takardar ta ƙara tabbatar da cewa maganar da Bayo Onanuga ya hito ya yi ƙarya yake. Ka gane, ya fito ne ya yi saboda abun ya taɓa shalelan shugaban ƙasa, wato shi chief of staff Gbajabiamila. Ka gane? So kuma idan da wata responsible ƙasa ce ake, ka gane, wadda take bin doka kuma mutanen da suke aiwatar da wato tafiyar da gwamnati suna da kunya. Kaga head of service na ƙasai, shugaban ma'aikata, sauka za yi. Sakataren gwamnati sauka za yi. Shi kan chief of staff ɗin, saboda ai is an international embarrassment, wato kunya ce international ta duniya, saboda wannan abun babu inda bai kai ba, sai ya sauka, sai a bincika a gani. Kuma yanzu ƙasa kamar Najeriya, yadda DSS wadda kake gani, duk da muke ganin ya ne suna aiki, duk abin da ke ƙasa wanda ba mu gani su suna ganin shi. Dole sun ba da report na wannan abin nan ɗin, ka gane? So amma kawai an zo an ɗau. Kuma ina 'yan majalisa wanda su ne wakilanmu, 'yan majalisa wakilai misali, ina sanatoci, dattawa, su ne dattawan ƙasar nan. A kan idan dattawa ake wannan abin, kuma har yanzu babu wani dattijo da zai hito ya ce wannan abu ga shi ko da yake Malam El Rufai ya ce ai dattawan Arewa gwamnoni ne, dattawan Najeriya su ne gwamnonin Najeriya. Idan za mu bi ta wannan abun, gwamna nawa ya hito ya tsokaci kan wannan abun?
Suna ga kamar abin bai shafe su ba, matsala ce ta gwamnatin tarayya.
To ai duk wani abu wanda ya shafi Najeriya, a matsayinka na ɗan Najeriya ya shafe ka. Mu yanzu da muke magana ai mu ma ba kowa bane a Najeriya ko, amma ai saboda mu 'yan Najeriya ne kuma ba ma son duk wani abu da zai kawo cin mutunci ma Najeriya. Ka gane, kana ƙauyen mu 'yan ɗaki, idan wani abu ya taɓa ɗan Najeriya, idan akwai wannan spirit ɗin wanda ake ce mana nationhood, wato kishin ƙasa, idan abu ya taɓa Najeriya zaka ji. Shi yasa da 'yan Najeriya ba su samu zuwa World Cup ba, wato wannan gasar kofin duniya, shi yasa kaga 'yan Najeriya ba su ji daɗi ba, saboda suna feeling wannan cewa ƙasar su ce. So ai wannan abun nan ɗin shine zai sa a su gwamnoni duk da abin shi ma su ma ya taɓa su, amma sun yi shiru. Wato idan ka lura, Najeriya tun daga sama har ƙasa wato dunkule suke, wato wani clique ne, wato wani cult ne, wata ƙungiya ce wadda babu mai son ya ji cewa an samu wata matsala ga wani, sai dai idan an rasa yadda za a yi, saboda sun zama 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya, duk dangi ne. Ka gane, abin da ake yi a ƙasa shi ake a tsakiya, shi ake yi a sama. Ka gane? Kuma ina tabbatar maka cewa yanzu wannan ma'aikatar da aka ce ƙarya ake ko su, idan da za a ƙara bincikawa, wallahi professor, yana da wahala idan ba a ƙara samun wani ɗan unit ba ko wani ɗan waje wanda kuma wani na can shi ma yana badakalar shi, shi ma yana cikin budget, yana cikin komai. Ka gane? Sannan kuma shi wannan abin da ya faru, Malam Abdulrahman, yana nuna kamar ba mu ma san abin da muke bane a Najeriya, kamar yadda masu tafiyar da madafan ikon ba su san abin da suke yi ba. Ka gane? Saboda abu ne zai taho ya je cikin mutum 300 da su nawa ne ma 'yan Senate nan, members na Senate da reps?
Da tara, su tara.
Wajen 309, 109 'yan Senate, sannan 360 da wani abu a reps. Wai duka cikinsu babu mai ido, babu mai ido, kuma babu wanda medical ɗin shi yake iya gane an yi saƙen wata ma'aikata wadda ba ita ba ce. So ka gane, a nan wurin mu talakawan Najeriya still ya kamata mu ƙara tsugunnawa mu gane waɗannan mutanen, yawancin waɗannan mutanen da muke dannawa wuraren nan ba mutanen da suke kishin Najeriya ba ne. Ba mutanen da suke kishin Najeriya ba ne. Saboda wannan abun ba wai magana wai executive ba kawai, a'a, su kansu waɗannan 'yan legislative, National Assembly din, ya kamata a ce da yawansu, ka gane, wanda irin wannan budget din ya shiga ta gabansu.
Especially su principal officers ɗin, ya kamata su kansu idan da kunya su aje mukamansu, saboda kaman ba su san abin da suke yi ba, ko kuma aikin da talakan Najeriya ya tura su ba shi suke yi ba, rawar gaban hancinsu suke yi. Allah ya kyauta.
To amin. Masu kallo da sauraro, yanzu ka buɗe akwatin rediyon ku, shirin Gamzaki ke sauraro da yake zo muku daga gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, kana mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Masu kallo da sauraro, yanzu ka buɗe akwatin rediyon ku, shirin Gamzaki yake zo muku daga gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. A Farfesa Muktar, gwamnatin ƙasar Amurka ta sha alwashin za ta sanya ido sosai akan yadda Najeriya za ta gudanar da zaɓenta na shekara ta 2027. Ya kake kallon wannan yunkuri da ita ƙasar Amurka take yi na ganin cewa ta saka ido domin a ga an gudanar da zaɓe yadda ya kamata a zaɓen shekara ta 2027? Kana ganin hakan zai sa a samu sahihi kuma ingantaccen zaɓe a Najeriya?
A wannan ba zai tabbatar da sahihancin zaɓe da ingantaccen zaɓe a Najeriya ba, sai dai ka san watakan dangantaka ta yi tsami tsakanin Najeriya da Amurka kwanan nan, musamman ƙarƙashin shi jagorancin President Trump, wanda ka san shekarar da ta gabata ne ya zo ya ikirarin cewa a Najeriya ana kashe Kiristoci, ana tsangwamar su, ana kaza. Har wanda ya alkawarin cewa zai zo directly ya yaƙi Najeriya, wanda da ƙarshen ma abin da ba a taɓa gani ba, ya zo ya yaƙi Najeriya. Saboda sai da Najeriya, ƙasar Amurka ta yi amfani da sojojinta ta kawo hari a Najeriya ba ko da izinin Najeriya ko ba da izinin Najeriya ba. Kuma kada ka manta, yanzu haka sojojin Najeriya, Amurka ana nan an jibge su a wani ɓangare na Najeriya, duk da cewa shekaran jiya ko satin da ya wuce wani jami'in sojan na Amurka ya hida cewa an ɗauke su wa'annan jami'an sojoji na Amurka, an maida su an bar kaɗan saboda sun samu nasarar kashe wasu dakarau ko kuma wa'ansu 'yan ta'adda. Kuma shi kan shi Trump ɗin ko last week ne shi ma ya hito ya ce an ci nasara saboda an je an fatattaki 'yan ta'adda, kuma tsangwamar da ake ma Kiristocin Najeriya ta ragu. To kaga wannan turka-turkar da ke akwai tsakanin Najeriya da Amurka ba abin mamaki ba ce tun da zaɓe na tahowa, dan ta ce za ta sanya ido. Amma Abdulrahman, abin nan ba dabo ba ne, ƙarara ne, kowa ya san abin da ya Amurka take magana. Watakan ba komi ake magana da wannan ƙaryar da aka ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, ana tsangwamar su da wani menene, ba komi ba ce, magana ce ta Muslim Muslim ticket wanda aka yi a Najeriya, wadda Amerika aka yi ƙari, 'yan Najeriya suka haɗa ma ƙarya ta babu gaira babu dalili, suka je suka gaya ma Amerika ƙarya da gaskiya, wadda Amerika kuma is not happy. Amerika ba ta jin daɗi, kuma take ta tunzurar Najeriya da tonanta domin kila a canza wannan mataki na ɗaukar Muslim Muslim ticket. Mu da za mu gaya ma Trump, mu ne 'yan Najeriya, mu muka san baka azaba da muke sha a ƙasar mu. Ba mu da wutar lantarki, Trump, ba mu da wutar, ba mu da lahiya, ba mu da tsaro, ba mu da kaza da kaza. Mu idan ma za a kawo 'yan Amerika in ya ci ta zo su malke mu, mu ji daɗin mu samu wutar lantarkin, mu samu tsaron, mu samu wane ne, sai mu ce su taho su malke mu. Ba ma magana kabilanci ko addini ko wani abu ba, mu azabar duniya ta ishe mu. Ya kamata Amerika ta yi adalci, ta gane cewa ɗan Najeriya yana neman mafita ne shi kanshi da kanshi. Ba wai magana wani magana addini ake ba, saboda addinin nan an riga an gane yadda ake addini. Shi addini tsakaninka da Ubangijinka ne. Ka zaɓi addinin da ka ga ya dace maka, wanda kake ganin zaka samu mafita, kuma ka je ka yi ma Ubangijinka addinin yadda ya kamata. Amma addinin mu a Najeriyance bai yi ka tasiri wajen tafiyar da shugabanci ba, saboda yanzu da ake cewa an yi Muslim Muslim ticket din, yanzu duka musulmin ɗan Najeriya shi kenan yana can yana cin manna da salwa yake ci, abinci ke faɗo mashi daga sama yake ci. Saboda haka this is not the problem. Mu ba shine matsalar mu ba. Matsalar mu in za a tabbatar mana da adalci, adalci shi muke buƙata. Saboda haka ko ma wa za ya kawo, kowa yake son ya kawo, ko da kiristan kiristan za a zo a yi, abinda ɗan Najeriya ke buƙata, ƙasa dai ta mu ce. Kuma mu mun san da cewa tunda Allah ya duniya bai taɓa yin duniya mutane aka yi su bai ɗaya ba. Tunda Allah ya duniya yana yin ƙabilu daban-daban, yana yin addinai daban-daban, wasu su yi imani da wannan, wasu ba su yi imani ba. Saboda haka wannan, this is natural, baka kuma ka isa ka juya wannan ba. Amma ya gane cewa mu matsalar mu Ta Najeriya da yake cewa ko a yi Muslim Christian ticket ko ma me yake sa a yi Najeriya, idan taimako za a ba Najeriya, a zo a tirsasa shugabanninmu su shingida mu adalci, tunda har yanzu ƙarƙashin su muke, kowa ma ke mulki, a tabbatar da cewa wutar lantarki ta inganta a Najeriya. Idan akwai wani taimako da za su iya yi mamu akan wannan, idan akwai taimakon da za su iya yi mamu, tsaro ya inganta, mutane su yi hidimomi, su yi kasuwanci, su yi mu'amala cikin salama da natsuwa, a gano lafiya, harkar tafiye-tafiye, harkar kaza. To wannan da harkar ilimi, mu shi muke buƙata. Amma tabbas na tabbatar da wannan intimidation ne wanda America ta saba yin irin wannan intimidation din, cewa to Allah ya kai mu 2027. Wannan intimidation din kuma dan Najeriya ya giga kunnen kashi ke gare shi, ya san daɗin mulki. Wanda ke da madahun ikon nan sun san daɗin mulki. To them is a do or die affair. Wannan bai sanyawa dan wani Trump ya ce masa duk wani abin da aka shirya a yi na riƙe madahun iko ga masu madahun ikon za su shirya su riƙe shi. Duk wani abu da za a yi a samu mulki ga masu adawa, kowane iri ne, za su shirye suke su yi shi inda za su iya samun mulkin, ko da adawa suke. Ba wani abin da za su iya yi mamu. In kuma da in so suke yi a zo a yi zaɓe na gaskiya na gaske gaske, su zo su kawo mutanensu, su kawo kuɗi, su kawo dukiya, su zo su yi mamu polling unit, ko ake mai polling, me ake cewa, polling clerk, sai yan America ya zo ya kawo su, su zo su yi polling clerk da presiding officer da komi, sai su zo su zanna duka America, sai su zo su taya mu a zo a yi zaɓen gaske.
Na'am. Dr. Sama'ila, ya kake kallon wannan batu? Me yasa shi Donald Trump kake gani yake katsalandan kan harkokin Najeriya ne?
Wata ka Abdulrahman Tukku ake so aka yi ma Najeriya ko ake bata. A Najeriya wannan ƙasa ganin ta Allah kaɗai ke son ta, yake ya kirkire ta, ƙasa ce da Allah ya yi ma yawan al'umma. Mun kai miliyan 200 da wajen 40 yanzu. Kuma muna da yarurruka sun kai 300 Najeriya. Ka gane, addini da yawa, akwai wani wanda bai da addini. Amma wannan ƙasashen, saboda arzikin da Allah ya yi Najeriya, musamman Amerika ta taso mu gaba. A yi kamar can baya sun hasasan cewa Najeriya ma za ta wargaje. So suke su wargaza mu ai. Na wargaza mu, arzikin da ke akwai su su kwashe. To ba kan wannan mutumin, kaga abin da ya Venezuela zuwa ya kaf ya ɗauko shi kusa kaf. Yanzu ba abin da ke ma Venezuela sai ɗiban man sai yake yi. Yaƙin da aka da Iran cewa da kuɗin Venezuela yaki ya kai faɗa. Amma sai ga kwanan Allah ya jarabci Venezuela da gaza ƙasa, ya je ba abin da ya yi musu. To ka kenan abin da Abdul Haruna ke gwada, wallahi shugabannin wannan wata ka shiga cikin titin su. Kada su ba da dama wannan mutumin ya zo ya ƙara haɗa rigima a Najeriya. Kiristoci Najeriya sun yi kuskure suka ɗauki wannan ƙarya suka kai ma Trump. Shi tun daga yanda yake, kowa ya sani halin Najeriya da ake ciki, ba wanda ba a tabawa. Yan Boko Haram sun kashe musulmi, sun kashe Kirista. Bandits, bandit ka batun ma kidnappers wanda suke banditry sun fi ma yi ma musulmi wani abin da wanda suke wurin. Amma aka hada saboda siyasa, kamar da kuma magana cewa batun Muslim Muslim Christian. To Christian Muslim Muslim Christian waye amfana? Ba suna ba ne ba. Da musulmi da Kirista da ba tare suke zuwa suna cin tuwo ba. Ba ta suke haɗuwa suna haɗuwa suna raba dukiyar Najeriya ba, muna gani. Ba ta ake raba mukamai ba in sun haɗu. Talaka ne talaka yana bacci. Ne ake mu talakan. Saboda haka wani abin kashe za su sa ido, wani abu ba wani abu ne ba iyaka ta haɗa rigima. Yanzu kaga yanzu a kuɗin takara ai ko Peter Obi. Idan an bashi takarar nan, in aka zo aka zaɓe, kila aka samu wani akasi, sai su zo ci ma ai ba san Kiristoci, ga Kirista ya ci zaɓe a hana shi. Daga nan sai a tashi a rigima. To kaga Allah ya maci bakin su, Allah ya gwada inda suka dosa. Mu ya kamata mu dawo gida 'yan Najeriya, dukkan kabilun nan da dukkan masu bi addini daban-daban, mu kan mu karatun ta natsu, mu ga cewa menene mafitan mu. Mun sha faɗi ko da cewa duk inda ka te dan Najeriya kai bako ne, ka zama foreigner, baka da ƙasar da ta yi Najeriya. Saboda haka dole ne ka ba da goyon baya da ƙarfinka da komai naka a gina Najeriya masihiya, a zo na lafiya, ƙasa ɗaya wanda za a ji daɗi. Amma irin wannan bambance-bambance da ke tsakaninmu, wata ka da kuma rashin yarda da juna, shi ke kai mu ga irin wannan masifai. Wannan mutum nan tsoron shi nake ji, tsoron da nake mashi, mutum ne wanda ba wata ka kamar cewa mu kwatanta mahaukaci ne da ko wuƙa tsirara, ko ina sokawa yake yi. Saboda haka mu za mu maganin wannan lamura. Zaɓe ana zaɓe, kuma akwai masu sa ido daga so, akwai foreign observers da yawa daga Tarayyar Turai da ƙasashe da su suna gani. Duk da zaɓen mu yana da kurakurai, to ai mun yadda ana zaɓen, kuma suka ce a yi zaɓen. Ko inda za a samu sauyin gwamnati a wata gwamnati wadda ba ta farar hula ba ko soja, shi za su yi ba su yadda ba. To amma da yadda aka yi zaɓen kuma, kamar yadda Prof ya faɗa, ai duk shugabannin ke zuwa ai shugabannin su ne. Ka isa ka zama shugaban kasa baka ba sai da kai ba? Ka isa ka zama?
An ga yadda a 2023 suka yi zariya a Chatham House suna faɗin manufofinsu.
Haka ne, sai da suka je Chatham House suka faɗi manufofinsu. Lokacin da Tinubu ya ce da El-Rufai, El-Rufai tashi ya buɗe ido ya banganu ya burge su, ya kawo masa manufofi masu kyau, suka mai taɓi. Mu da ke kallo mai gama ci to an yi dosan Tinubu.
Da Peter Obi aka tambaya ya kama na shi, to wannan ba zai kai labari ba. Saboda me? Suna ganin cewa waye zai musu aiki irin bukatunsu. Kuma shi Trump ya sani cewa Najeriya duk da muna baya baya game da rayuwa, amma har yanzu Najeriya Afirka ba abin na bace ba. Abin da ya kamata kawance ya kamata ya zo Najeriya. Trump ya magana cewa ya za a taimaka Najeriya cikin hayyacinta. In Amerika da gaske take yi, sai ta zo rana ɗaya ta ce ta kai hari a Sokoto, ta jefa wannan bom ta ruga. Sai kuma kwan ta kwashe sojojin ta je wai ta kawo ta ciya ya ma ya maganin ma wannan ta'addanci da ake yi, an ba kashe Kiristoci. Waki yaro kuma ƙasashen duniya kowace tana da 'yancin kanta, sovereignty na ƙasa, kowace tana cin ƙasan kanta. So da kalla Amerika ta cika taitayinta, kuma shugabanni masu bin Amerika sau da kafa ya kamata su dawo daga cikin wannan biya suke mai Amerika. Iya, tana da biya, amma dai ya kamata a gane cewa kuma muna da wani matsayi namu. Ni abin da so yanzu kamata a ce Minister of Information ya hito ya mai da martani, ya maida ma ƙasar Amerika martani, ko ya kira waje gatan Amerika ta ce a kira me yasa Amerika za ta yi Najeriya katsalandan cikin harkokin zaɓenta, in taimaka mun ta taimaka mana yadda ya kamata a yi zaɓe sahin zaɓe. Wannan shi shine abin da ya kamata yi. Amma irin wani threat ɗin kake nan wurin akwai da cikin naɗi a zo a yi zaɓe, ɗan Najeriya ya guguta ya zaɓen shi da wanda aka saba yi na dai ba za mu san perfect election ba, kuma a zo a dasa mana rikici wanda ba mu hata. Allah sauƙi, Allah kai mana maganin maƙiyan mu.
To amin. Dr. Kabir, a Afirka akwai wata ƙasa da ita Amurka ta taɓa shiga ta saka ido kan ta gudanar da zaɓe kuma har aka cimma nasara ne, ko sai dai Najeriya?
Wato a Afirka gaba ɗaya da ma Asia, ka gane ko, duk wayannan yawanci ƙasashen wanda aka taɓa yi musu mulkin mallaka, ka gane, wanda aka ce an ba su 'yancin kai na ƙarya, ka gane, za ka ga ba wai sabgar zaɓe ba, kusan duk irin sabgar da ake yi, duk sabgar da kasan ana yi, za ka ga waɗannan manya-manyan ƙasashen irin su Amurka da Ingila da Faransa, ka gane, duk yawanci suna tsoma baki cikin duk al'amarin da ake ba zaɓe ba kawai. Ka gane, saboda su fa abin da nake kallo, wannan tunani na ne, ina ganin kamar su suna kallon irin waɗannan ƙasashen wanda suke ce ma ƙasashe masu tasowa. Kamar shugaban ƙasar Amerika shi Donald Trump, ni ina ganin kamar yana kallon Najeriya kamar wani ward ne. Ward, wannan ward. Ka gane, ward, mazaɓa haka. Wata 'yan mazaɓa ce, wani ɗan ɓangare ne, ɗan hikin nan, ka gane, cikin wato cikin duniya da yake mulka. Saboda mutane da yawa suna ganin cewa America ita ke mulkin duniya. Idan ana maka magana waye police dog na duniya, za a gaya maka America ne. Kuma wannan abin zai ƙara tabbatar maka abin da ya faru kwanan nan ɗin nan. Wani ɗan America aka ce an ba red card ko wajen ƙwallo. Ka gane? Amma shi wannan shugaban ƙasa na America ya ce ma FIFA wannan red card a janye shi. Kuma aka janye shi. Ka duba irin girman ƙwallon duniya. So kaga idan ko har za a irin wannan abin, ya ba da red card ya ce a'a. Kamar yadda professor ya ce, tana yiwa ma idan ya ga dama a ce ya ce to wannan kofi tun da mu muka kashe kuɗi aka zo muka yi hosting ɗin wannan abun, mu za mu ci shi. Suna iya ya ci shi, ka gane? So kaga yana nuna ma duniya cewa shi ke mulkin duniya. Sannan kuma za ka ga cewa kusan kamar yadda bayanai suka gabata, ai duk shugabannin ƙasar da ake yi a Afirka da Asia, yawanci sai waɗanda suka endorsing, sai mutum ya ji an yi blessing ɗin shi sannan ya zama. Ka gane? So kuma duka wannan abubuwan za ka ga cewa dama ai wannan Kwame Nkrumah ya gaya mana cewa ba za mu samu 'yancin kanmu ba gaba ɗaya idan ba mu uniting ba. Ka gane? Shine ai wannan ya amfani da ita ko Bob Marley yake cewa "All Africa Unite", wannan waƙar da ya, ka gane? Shi ma ya cikin wiwin shi wa wannan shi Bob Marley, amma ya fahimci cewa idan Afirka ba mu haɗa kanmu ba waje ɗaya, to ba ta yadda za a yi mu ci gaba. So kuma gashi abin muna gani. Ka gane? So shi yasa wato sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Duk da cewa waɗannan mutanen har yanzu wato sun ba mu mulki ne da hannun hagu, ka gane, kuma sun amshe shi ta hannun dama. To za ka ga cewa mu kanmu shugabannin Afirkan hada mu muke ƙara wato yadda muke tafiyar da al'amuran mu, hada mu muke ƙara sa suna ganin cewa wato giwa ta faɗi. Ka gane? Suke zuwa suna mana abin da ya kamata. Saboda za ka ga cewa akwai ƙasashe, especially na Asia, wai na Asian Tigers ɗin da kake gani, za ga cewa irin shirmen da ake yi a ƙasashen Afirka, particularly Najeriya, za ka ga ba sa yi. Ka gane? So shi yasa za ka samu cewa ana samun ci gaba ta fannoni da dama, duk da su ma ɗin ana ɗan haska su, America tana ɗan haska su, amma za ka ga su America sun ki ba da ƙarfi a kanmu, especially mu Najeriya da muke da ma'adanai irin wanda suke buƙata wanda babu shi a ƙasashen su. Ka gane? So a nan wurin zaka ga cewa shugabanninmu sai sun shiga taitayinsu, sun dawo cikin hankulansu, especially issue na addini ɗin nan.
Malam Abdulrahman, za ka ga cewa shugabanninmu na can sama su ne suke hasko ko kuma suke turo wasu abubuwa na rabe-raben addini ko kabilanci, especially idan aka taho issue na siyasa. Ka gane? Amma idan aka tafi gwamnati sama, dama ai Najeriya ai ba ƙasa ba ce wadda take da wato religion wani a cewa ga addinin da shine yake tafiyar da ƙasa. Ka gane? So za ka ga cewa idan suka tai sama, addinin su ɗaya. Talaka idan ka haska sosai, especially idan suna wasu hidimominsu, ba ka iya gane cewa shin waɗannan mutanen Kirista ne ke mulki ko musulmi ne ke mulki, saboda sun ɗinke, sun haɗe, ka gane, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda zaka ga ai maganar ma kabilanci a sama zaka ga babu shi. Mu ne na misali, idan yanzu Bahaushe ya taho zai auri Bayarabiya, zaka ga da yake mu talakawa ne sai a ta cece kuce, amma can sama zaka ga duk sun riga sun zama dangi. Ka gane? A nan arewa an yi ɗan gwamnati ta tafi, ɗiya mace, ba wai namiji ba ne a'a ya je auro Bayarabiya, a'a, mace ce ta tafi, ko Ogun ne ko Osun, ɗaya Ganduje ta je, saboda sun riga sun narke. So mu talakawa na ƙasa ya kamata mu gane cewa duk wannan rabe-raben ba shi ba ne. Idan ma aka kawo mun, aka jeho muna wannan cutai, ka gane, ta kabilanci, zaka ga mu ya mu muke kashe kanmu. Idan kuma aka ƙara jeho wani abu na addini, zaka ga waɗanda ba su suke yi ba, mu ne talakawan muke yi. So shi yasa muke roƙo mu wannan abu mu yi ƙoƙari mu kauda shi. Sannan kuma idan aka taho maganar siyasa, kamar yadda Professor Muktar ya faɗa, kowane ne idan aka tabbatar da zai adalci ana iya zaɓar shi. Muna iya yin dogaro da lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mutanen shi, mabiyan shi, suka tafi Habasha, ko lokacin sarkin Habasha na Najashi, ba musulmi ba ne, amma yana ya dawwamar da adalci a ƙasar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su kuma suka je suka samu kyakkyawar rayuwa mai ta yabanya. Allah shi kyauta.
To amin. Masu kallo da sauraro, duba da lokaci a nan zamu daga mashirin aya. A madadin malaman da muka kasance tare da su, sai ni da jagorancin Abdulrahman Kabirjani daga gidajen rediyon Alfijir da Alajin FM Daura muke sallama da ku.